An fi samun wannan wajen mata fiye da maza. Ma'ana mata a duk lokacin da kaga cewa sun taru sun haɗe, musamman ma idan ya kasance ba su da abin yi a wannan lokaci, to kawai za a fara magana ne akan ke me kike da ke da mijinki, jiya me kuka yi, me kuka shirya aikatawa. An fi samun mata da wannan. Maza akwai masu yi amma 'yan kaɗan ne. Wata ma sai kaga daga farko har ƙarshe duk abin da suka yi sai ta zo ta ba da labari a cikin jama'a. Wasu ma har da ƙari suke, abin da ma bai ma faru ba duk sai sun faɗa cewa ya faru. Abu bakwai, adana su sirri. Abu na farko da zaka adana sirri shine burinka, abin da kake son yi nan gaba a cikin rayuwarka, ko kuma in ce abin da kake son cimmawa a cikin rayuwarka. Idan kasance yanzu kana da wani buri, sai wa kai aikin ka shine kana zuwa kana gaya wa mutane cewa wani saurara ni ga buri na, ga abin da nake son yi nan gaba a cikin rayuwata, ko kuma ga abin da na tsara aikatawa gobe. Idan kana wannan, zaka iya haɗuwa da kalar mutum uku. Kalar mutum na farko da zaka iya haɗuwa da shi shine mai hasada, wanda da zaran ka zo ka gaya masa burinka, da zaran ka zo ka bashi labari akan abin da kake son yi a cikin rayuwarka, abin da zai yi shine zai yi duk abin da ya kamata shi domin ya tabbatar ma cewa ba za ka iya ba. A taƙaice zai yi ta yadda zai kashe ma ƙwarin gwiwa har ma ka ce abin ya isa, ba za ka iya ba kenan. Shi aikin shi guda ne, kasancewar ka zo ka bashi labari akan burinka, musamman idan ya ga cewa babban abu ne wanda yana tunanin cewa shi bai iya shi ba, ko kuma girman wannan abin kaɗai ya isa ya bashi tunanin cewa kai ba za ka iya ba, domin yana tunanin cewa shi bai iya ba. Yanzu mutane suna da wani tunani inda sai ka ga mutum abin da bai iya ba tunani yake to ba wanda ya iya shi, kuma mutum abin da ya iya gani yake kowa ya iya, alhali kowa da sa'ar shi, kowa da yadda yake tafiya, kowa da yadda matsayinsa yake. Kenan shi wannan mutum mai keta ma za mu iya kiran shi, idan ka zo ka bashi labari akan burinka zai kashe ma ƙwarin gwiwa ne. Idan kai mutum ne mai raunin tunani wanda baka da kaifin tunani sosai, wanda tunaninka bai da ƙarfi, sai ka yarda da abin da yake gaya ma cewa ba za ka iya ba. Daga nan burinka ya faɗa cikin ruwa kenan. Duk wannan saboda ka zo ka gaya masa ne. Kalar mutum na biyu da zaka iya haɗuwa da shi shine mai kishi. Mai kishi mutum ne wanda shi bai da keta sosai. Idan ka zo ka bashi labari akan burinka cewa ga abin da kake son yi a cikin rayuwarka nan gaba, ai ga abin da ka tsara yi, abin da zai yi shine zai kasa kunne ya saurara daga farko har zuwa ƙarshe. Duk abin da zaka gaya masa zai saurara kuma zai ɗau darasi a ciki. Amma ka san abin da zai yi, zai koma bayan fage domin ya riga ka aikata abin da ka zo ka bashi labari a kai. Wannan burin da kake son cimmawa to shine zai fara yi. Bayan ka gama bashi labari akan burinka, ba zai ƙarfafa ka ba, sannan ba zai kashe ma ƙwarin gwiwa ba, amma shi abu guda ne yake so, ya riga ka aikata abin da kake son aikatawa. Duk wannan saboda ka zo ka gaya masa ne. Kalar mutum na uku da zaka iya haɗuwa da shi shine wanda zai iya baka ƙwarin gwiwa, wanda zai baka ƙarfin ci gaba. Zai gaya ma duk da cewa wani ya gwada bai yi nasara ba, amma watakila kai idan ka gwada za ka yi nasara, a dage a ci gaba da yi. A taƙaice shi wannan mutum zai ƙarfafa ka ne kawai. To irin waɗannan mutane su ne ake so ka riƙa zuwa kana gaya musu burinka domin su iya baka ƙarfi, domin su iya ƙarfafa ka. Wani ma sai ka ga cewa zai iya yin aiki tare da kai har ka ga cewa ka cimma burinka. Wannan kalar mutum na uku shine ake so ka riƙa gaya ma burinka, ba wai biyun farko ba, mai keta ko kuma in ce mai hasada da kuma mai kishi. Muka ce shi mai keta shine wanda zai kashe ma ƙwarin gwiwarka, shi kuma mai hasada a cikin su shine wanda zai sace maka fikira domin ya riga ka aikata abin da ka zo ka bashi labari akai. Duk wannan saboda ka gaya masa ne. Idan kana son duk wannan ya ƙi faruwa da kai, waɗannan kalar mutum biyu na farko, dina gaya musu burukanka, dina ma gaya musu ma abin da kake shirin aikatawa a cikin rayuwarka. Ka riƙa samun mutum wanda shi zai iya baka ƙarfi, wanda shi zai iya sawar ka iya ci gaba. Irin wannan mutum idan kana mu'amala da shi, tabbas sai ka ga cewa ka iya cimma burinka da wuri. Abu na biyu da zaka adana shi sirri shine ayyukanka na alheri. Yanzu muna rayuwa cikin duniyar da inda aksarin mutane sun fi da su ana nuna su ga sunan suna aikin alheri, misali taimakon wanda bai da hali. Sai ka ga mutum idan ya zo taimakon wani wanda bai da hali, me yake a lokacin da yake taimakon wannan mutum? Misali lokacin da yake bashi wani abu, mu ɗauka cewa kuɗi ne yake bashi, to sai ya ɗau wayarsa ya yi hoto ko kuma ya sa a yi masa bidiyo daga nesa ana haska shi lokacin da yake taimakon mutane. Duk wannan saboda daga baya zo ya iya nuna wa jama'a cewa ku kalla gashi, ni ne Na taimaki wani kaza, na gan shi yana cikin matsanancin hali na rayuwa, yana cikin buƙata, don haka ni ne na zo na suturta shi, gashi na a yau ya samu rayuwar ƙwarai. Kuma duk wannan saboda ya iya birge mutane, saboda a yaba shi kawai, a ce gaskiya wani mutumin kirki ne. Idan kasance kana wannan, mutane gaba ɗaya za su raina ka, da wanda kake ba, da wanda ke gefe yana kallon ka, da ma wanda kake zuwa kana nuna masa bidiyoyinka a lokacin da kake ba mutum taimako, duk za su raina ka. Kuma abin da kake bayarwa bai da wata kima. Kuma su waɗanda ke karɓa abinka daga wannan lokaci za su fara jin tsoron karɓar abin da kake ba su, za su fara jin tsoron karɓar kuɗin da kake ba su. Me yasa? Saboda sun san da cewa a duk lokacin da suka karɓi kuɗinka, to zaka tafi ne gefe kana waƙa cewa na taimaki wane, na taimaki wane. Zaka yada ko ina a cikin gari, zaka zo ka nuna wa kowa bidiyon, zaka aza shi akan social media, mutane su gani a yayin da kake taimakon mutane. Wannan bai dace ba. Shi aikin alheri baya buƙatar talla, ya kamata ka san wannan. Idan kuma kana wannan ne, to ba wata lada da zaka samu, domin kai ne dan a yaba ka, kuma an yaba ka, me ya saura kuma? Wani ma sai ka ga ba zai taimaki mutum ba sai a lokacin da ya ga cewa akwai mutane gefe. Ma'ana, idan ya ga cewa daga shi sai wannan mutum ne, to yana jin kasala ya taimaki wannan mutum. Amma da zarar ya ga cewa akwai mutane gefe, kowa yana kallon sa, sai ma ya ba wannan mutum abin da ma bai niyyar basa ba, saboda akwai mutane a kewaye da shi, saboda mutane suna kallon shi lokacin da yake taimako. Abu na uku da zaka adana shi sirri shine sirrukan da ake baka ko kuma sirrukan ka na kanka. Mu fara da sirrukan da ake baka. Ka sani, idan mutum ya zo ya gaya ma wani sirri, ya ce wani kada ka gaya ma kowa, yardar da yake maka ita ce ta sa ya zo har ya iya gaya maka sirri. Kuma sirri amana ce. A duk lokacin da mutum ya baka sirri ya ce kada ka so gaya ma kowa, zaman ya baka amana ce. To ita ko wannan amana, ta ya zaka iya cinta? Shine a lokacin da ka zo kana gaya ma mutane abin da aka gaya ma na cewa kada ka so gaya wa kowa. A wannan lokaci ka ci amanar shi wanda ya zo ya gaya ma cewa kada ka so gaya ma kowa, domin ya yarda da kai ne. Idan kasance mutum ya yarda da kai, ya zo yana gaya ma sirrinsa, sannan wai kana yaɗawa a ko'ina, watan yarda za ta mutu daga wannan lokaci, ba zai taɓa yarda da kai ba. Kuma ma zai iya yaɗawa ta ko'ina cewa wane maci amana ne, kuma tabbas maci amana kake idan ya kasance ana baka sirri ne, kai kuma kana watsawa a ko'ina, kana cin amanar waɗanda ke baka sirri ne. To yanzu idan ya kasance kai ne ke da wani sirri fa, ni abin da zan iya baka a nan shine kada ka so gaya ma kowa sirrinka, ko da mutum guda ne, ko da ka yarda da shi 100%, kada ka so gaya masa. Me ake nufi da sirri a cikin wannan ɓangare? Sirri shine abin da kai kaɗai ne ka san shi, wanda babu wanda ya sani sai kai. Sirrin da ake kira sirrin gaske shine wanda mutum guda ne ya san shi. Ta wannan yana da tabbacin cewa ba zai ji shi ba kuma wani wuri can daban, tabbas sai in dai shine yayi niyyar fitar da shi. Amma daga lokacin da ka iya samun mutum guda ka gaya masa sirrinka, ɗauka cewa kowa ya sani. Me yasa na ce haka? Shi wanda ka gaya masa sirrinka ba tare da shi kake ba, ba kwa kwana tare, watakila ma ba a kowane lokaci ba ne kuke haɗuwa. Don haka baka da tabbacin cewa idan zai adana maka shi ko a'a. Idan ya kasance bai adana ba fa, kaga abin zai kewaye ko ina cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Zan baku wani labari da gaggawa. Wato na wani mutum ne wanda shi yana cikin wani ƙauye, to sai yayi niyyar tafiya gobe da safe. Mu ɗauka cewa yau muna ranar Juma'a, sai yayi niyyar tafiya ranar Asabar kenan da safe. Sai ya gaya ma matarsa cewa tafiya zan yi gobe da safe, amma don Allah kada ki so gaya wa kowa, ba na son mutane su jiya, ina so ne na tafi bayan sallah asuba, a wannan lokaci akwai dan duhu duhu, mutane ba za su san da na fita ba. Ashe shi kuma wannan mutum yana da wani matsayi a cikin wannan ƙauye. Da ya gaya wa matarsa cewa kada ki so gaya wa kowa, kun san abin da ta yi? Sai ta samu wata ƙawarta wadda take ji da ita sosai, ta zo tana bata labarin cewa ai ni gobe da safe mijina zai yi tafiya, amma dan Allah abin sirri ne, bana son kowa ya jiya. Ta ce kada ki so gaya ma kowa, ta ce na ji. Ita ko abin da ta yi, ita wutan ƙawarta ta wadda aka ce kada ki so gaya wa kowa, kun gane, shi lokacin da ya gaya matarsa cewa ya kada ki so gaya wa kowa, ita ko matarsa ta zo ta samu ƙawarta ta gaya mata, sannan ta ce ita ma kada ki so gaya wa kowa, mutum biyu sun sani. Ita ko watan ƙawarta ta sai ta zo ta samu mijinta ta bashi labari, shi kuma abin da ya shi ne ya zo ya samu abokansa ya ba su labari, kowa ya ta yaɗawa a cikin wannan gari. Washe gari lokacin da wannan mutum ya shirya tafiya, yana fitowa, a lokacin da zai fita gari gaba ɗaya, a lokacin da zai fita daga cikin ƙauye, sai ga dukkanin mutanen ƙauye ga suna a gaba suna kallon sa zai fita. Ya ce a'a, sai ya kalli matarsa ya ce ai ke kaɗai ce kika san da cewa tafiya zan yi, to me yasa sauran mutane suka sani har ma su iya fitowa ga suna a gabana suna jiran fitata?
Abin ya bashi mamaki sosai. Ita ta san abin da ta yi, ita ta san da cewa ta yaɗa wannan sirri ne, shine yasa abin ya kewaye ko ina. Amma duk wannan daga matsalar shi ce. Da a ce bai gaya mata ba, da a ce ya bari sai lokacin da ya shirya tafiya dab, a wannan lokaci sai ya zo ya gaya mata, da duk wannan bata faru ba. Kenan idan kana da wani sirri a cikin rayuwarka wanda dai baka son kowa ya sani, to adana shi da kanka. Amma idan kana son kowa ya sani, to ka samu akalla ko da mutum guda ne ka gaya masa, abin zai kewaye ko ina a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Abu na huɗu da ya kamata ka adana shi sirri shine rayuwar ahalinka. Ahali wani abu ne wanda gaskiya abin mamaki ne. Ba a zaɓen ahali, ba a zaɓen mahaifi, ba a zaɓen mahaifiya, ba a zaɓen 'yan uwa. Kawai ka taso ne ka riske kanka a cikin su, ba zaɓen su kai ba. Lokacin da kake yaro baka zaɓi cewa ga ahalin da nake so in kasance a ciki ba, abin haka ne ya faru daga nufin Allah ne. Don haka a cikin wannan ahali akwai wasu abubuwan da za su faru, akwai wasu matsalolin da za a iya samu a cikin wannan ahali wanda bai kamata ba a ce mutane duk sun sani. Idan kasance kai duk abin da ke faruwa cikin ahalinku kana fitowa ne kana samun abokanka ko kuma sauran mutane dai kana ga musu cewa ai mun yi rigima da suwa ne, alhali kuma ƴan uwan muke da dai sauransu dai. Wato kai ne dai duk wani abin da ya faru a cikin ahalinku sai kana fitowa kana yaɗawa, musamman ma idan ya kasance abu ne wanda bai kamata ba a ce ana yaɗawa a ko ina. Idan kasance kana wannan ne, to duk mutanen ahalinka mutane za su riƙe musu wani kallo ne na daban, kasancewar kai ka saka musu wani tunanin cewa kai ai a cikin ahalinku ba zaman lafiya, a cikin ahalinku wane yayi ma wane kaza, wane yayi ma wane kaza. Don haka da an ga shi wannan wane ana ganin shi sai a ce oh, shi ne yayi ma wane kaza, ashe gashi ne yadda yake. Duk wannan sabida ka fito ka gaya mutane abin da ke faruwa a cikin ahalinku. Ahali wani abu ne wanda gaskiya bai kamata ba a ce kana fitowa kana ba da labari akan abin da ke faruwa a ciki. Ahali zama wani kewaye ne wanda iya mutanen da a cikin wannan kewaye iya su kaɗai ne kamata su san abin da ke faruwa, domin su ne za su iya samun mafita da wuri, ba wasu sauran mutane ba. Sai in dai matsala ta kai matsala, a wannan lokaci kana iya saka mutanen waje a ciki. Amma idan wata matsala ce wadda kun iya gyara ta can tare ba ma sai ta fito waje ba, to kawai ku yi wannan ba ma sai kowa ya sani ba. Idan kasance kana ba da munanan labarai akan ahalinka, zaman kana lalata shi ne, zaman kana gurɓata shi ne, zaman kana ɓata masa suna ne gaba ɗaya. Abu na biyar da ya kamata ka adana shi sirri shine rayuwarka ta soyayya. Bayan mun ga rayuwar ahali cewa ya kamata ka adana ta sirri, a nan ma ya kamata ka san da cewa rayuwarka ta soyayya da budurwarka ce ko kuma da matarka ce, duk abin da ke faruwa tsakaninku ya kamata ya kasance a tsakaninku ne kawai. A yanzu irin wannan gaskiya yana faruwa a ko'ina, sai ka ga musamman idan abokinka ne, to duk abin da ke faruwa tsakaninka kai da wadda kuke soyayya, me kake sai kana zuwa kana bashi labari, ai jiya ga abin da muka yi, ga abin da ta min, ga abin da muka shirya aikatawa nan gobe. Duk abin da ke faruwa kai kana zuwa ne kana faɗa masa. Alhali rayuwar soyayya, wa ke soyayya? Mutum biyu ne kawai. To duk abin da ke faruwa tsakanin su iya su biyu ne kamata a ce sun sani, domin su biyu ne ke wannan abin. To kai kuma idan ya kasance da zarar wata karamar matsala ta faru wadda bata taka kara ta karya ba, kawai sai kana zuwa kana ga mutane, ai ni matata ga yadda take, budurwata ga yadda take, ba ta sona, ga abin da take min, ka kalli budurwa wani abin da take masa, amma ni ba ta min irin haka. Haba, waye ce ma ana faɗan duk wannan? Rayuwar soyayya sirri ce, duk abin da ke faruwa a ciki, a ciki ne kamata a ce ya tsaya. Idan akwai wata matsala, ku ne kamata a ce kun gyara ta, domin ba wanda ya fi ku sani abin da ya haddasa wata matsala sai ku. Don haka ku kaɗai ne za ku iya gyara wata matsala. Idan dai wata matsala ta faru a tsakaninku, idan dai abin da za ku iya gyarawa ne a can tsakaninku, ku yi wannan kawai. Sai in dai abin ya girmama ne sosai, a wannan lokaci za ka iya samun wani ka gaya masa da nufin neman shawara, ba wai kawai don ka gaya masa ba don kawai kana son ka gaya masa. Ya kamata ka riƙe wannan, duk abin da ke faruwa tsakaninku kai da masoyiyarka ko kuma tsakaninki ke da masoyinki, ya kamata ku adana shi sirri. Sannan kusan wani abu, an fi samun wannan wajen mata fiye da maza. Ma'ana mata a duk lokacin da kaga cewa sun taru sun haɗe, musamman ma idan ya kasance ba su da abin yi a wannan lokaci, to kawai za a fara magana ne akan ke me kike da ke da mijinki, jiya me kuka yi, me kuka shirya aikatawa. An fi samun mata da wannan. Maza akwai masu yi amma 'yan kaɗan ne. Wata ma sai kaga daga farko har ƙarshe duk abin da suka yi sai ta zo ta ba da labari a cikin jama'a. Wasu ma har da ƙari suke, abin da ma bai ma faru ba duk sai sun faɗa cewa ya faru. Abu na shidda da ya kamata a ce ka adana shi sirri shine rauninka.
Kowa daga cikinmu, na ce kowa daga cikinmu yana da wani rauni a cikin rayuwarsa, sai in dai baka gane rauninka ba. Amma kafin ka iya adana rauninka ya kasance sirri, ya kamata ka iya gano shi. Ta ya kuma zaka iya gane rauninka? Shine idan ya kasance akwai abin da kaga mutane su ba su da matsala a kai, amma kai kuma kana da matsala akan wannan abin. Kowa idan ya zo kan wannan abin, kai tsaye ne yake yin sa, kai tsaye ne yake tsallake wannan abin, amma kai abin yana baka wahala sosai. To wannan ne rauninka. Ko kuma abin da baka iya riƙon kanka ba akan wannan abin, wannan shi ma ana kiransa ne da rauni. Idan kasance ka san wannan raunin naka, kada kai sake mutane su sani. Abin da yasa nace kada kai sake mutane su sani, yanzu mutane da dama an yi amfani da raunin su ne domin a iya ganin bayan su. Me yasa nace wannan? Idan aka san da rauninka, me ake nufi da rauni? Shine inda baka da ƙarfi, shine abin da idan aka yi aiki da shi nan take za a iya ganin bayanka, ba ma sai an sha wata wahala ba. Idan mutum ya san rauninka, abu mai sauƙi ne ga bayanka. Idan kasance kana samun mutane kana gaya musu rauninka, zaman kana kashe kanka ne da kanka, domin kana ba mutane makullan kashe ka ne, cewa ku amsa ga abin da za ku yi amfani da shi domin ku iya ganin bayana. Mai hankali zai iya gane wannan. Idan kana da wani rauni, maimakon ka zo kana gaya wa mutane ni ga rauni na, ga rauni na, kada kai wannan, je ka gyara wannan raunin naka, domin shi wanda zaka gaya ma, in ba aiki zai yi da shi ba domin ganin bayan ka, shi ba zai iya gyara ma shi ba. Kai kaɗai ne zaka iya gyara wannan raunin naka, domin kai ne a tare da shi. Don haka ka je ka yi aiki akan rauninka. Ko da yanzu mutane sun so su ga bayanka ta hanyar amfani da rauninka, ba za su iya ba, domin ka riga da ka gyara wannan raunin naka, yanzu ya zamo ƙarfinka. Abu na bakwai wanda ya kamata a ce ka adana shi sirri, wannan abu ne mafi mahimmanci wajen maza ko kuma ga duk mutanen da ke aiki, shine albashinka, abin da kake samu duk wata ko kuma duk rana. Idan kasance kana da shagon kanka, duk kuɗaɗen da kake samu ya kamata ka adana su sirri. Ta ya zaka iya sanin haɗarin gaya wa mutane albashinka? Idan kasance kowa ya san albashinka a cikin abokanka, kowa ya san da cewa a cikin sana'arka ga abin da kake samu duk rana, duk sati, duk wata ko kuma ma duk shekara. Idan mutane suka san da wannan, za su yi shiru da bakin su. Mu ɗauka cewa yanzu an yi wata fita tsakanin abokai. Idan kasance ka gaya musu ne cewa kana samun kuɗaɗe da yawa, sai wata rana aka yi fita tsakanin abokai, sai kowa ya sayi abin ƙwarai amma ban da kai, kowa ya sayi abin da zai amfane shi amma ban da kai. Ko kuma ma a cikin jama'a ana ganin kowa da abin ƙwarai, kowa yana sayan abin da zai amfane shi, amma kai kana sayan ƙananan abubuwa ne waɗanda kana buƙatar abin da suka fi su. Mutane nan take za su fara tunanin cewa ba ya gaya mana cewa shine ke samun albashi kaza ba, me yasa yanzu ya kasa saya ma kansa abu kaza, alhali kuma yana da ikon saya? Mutane za su fara yin kansu tambayoyi akan wannan. Sannan mutane kuma za su iya amfani da kai domin samun kuɗi ko kuma domin moriyarka. Idan akwai wata fita tsakanin abokai, kasancewar ka gaya musu ga abin da kake samu, ai kana samun albashi mai tsoka, don haka za su nemi da ka biya komai. Za su nemi da cewa wane, tun da kai ne ke samun albashi mai tsoka a cikin mu nan, don haka ya kamata a ce kai ne zaka biya komai. Kuma mafi yawancin lokuta sai ka ga cewa ka biya. Duk wannan ya faru ne saboda ka gaya musu albashinka. Amma da a ce baka gaya musu ba fa, sai su ɗauka kamar su kake, ba za su taɓa sanin ga yadda kake ba. Yanzu mu ɗauki misali na biyu. Idan ka zo ka gaya musu ne cewa kai baka samun albashi mai tsoka, ai kai kuɗaɗe yan kaɗan ne kake samu. Bayan ka gaya musu cewa kuɗaɗe yan kaɗan ne kake samu, sai yanzu kuma a fara ganin ka da manyan-manyan abubuwa masu tsada. Abin ai zai ba kowa mamaki, tunda mun san da cewa baka samun kuɗaɗe masu yawa, sai mu ganka da wasu manyan abubuwa, mun san da cewa ƙarfinka bai kai can ba. Nan take sai mu fara zargin ka akan cewa akwai wani abu a ƙasa, akan cewa akwai wani abin da kake ɓoye mana wanda kake a ganga wanda mu ba mu san shi ba. A taƙaice, gaya wa mutane albashinka, ko dai ka gaya musu ne cewa kana samun kuɗaɗe masu yawa ko kuma baka samu, duk yana da haɗari. Ya kamata ka iya adana wa kanka wannan.